أرأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف، لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa haira zuwa ranar sakamako. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri wanda muke bayani akan guzurin Ramadan. A shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan azumi da kuma abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Za mu shiga ɓangare na uku, shine sallah. Sallah ginshiƙe ce daga cikin ginshiƙen addinin Musulunci guda biyar. Bayan kalmar shahada wanda take da ɓangare biyu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to babu wani abu da yake da girma a Musulunci kamar sallah. Sallah alaƙa ce tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi. Sallah ita ce take nuna imanin mutum a fili, take nuna shi musulmi ne a fili, take nuna yardarsa da amincewarsa da miƙa wuyarsa da sallamawarsa da karɓawarsa ga addinin Musulunci, shine a ga mutum yana sallah. Shi yasa Bahaushe yake cewa sallah cinikin ɗan musulmi. Ma'ana kullum ɗan musulmi zaka gan shi a cikin sallah, zaka ga yana sallah, zaka ga yana kula da ainihin wato sallah. Sallah za mu ga ta zuwa cikin Alƙur'ani a gurare da dama. Allah yana magana akan ai sallah, wa aqimus salata li zikri. Kuma Allah ta'ala yana wato tir da waɗanda ba sa sallah, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Sannan Allah ta'ala ya yi umarni da mutum ya tsaye da sallah, ya umarci iyalansa tsaye da sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ta'ala ya ce ka umarci iyalanka da tsaye da sallah da kuma yin haƙuri da juriya wajen yin sallah. Sannan za mu ga a cikin rukunan nan na Musulunci guda biyar, bayan tauhidi, sallah ce ke maimaituwa kullum. Kullum sai an yi sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma ko da mutum yana da uzuri, akwai sallar uzuri, akwai salatul maridi, akwai salatul musafir, akwai salatul khawfi. Waɗannan uzurrurruka ne da yaƙi da tafiya da rashin lafiya duk uzuri ne. To amma duk da haka Allah ta'ala bai ɗauke wa mai yaƙi sallah ba, bai ɗauke wa wato ainihin matafiyi sallah ba, bai ɗauke wa mara lafiya sallah ba. Sai dai aka canza musu yanayin yadda za su yi sallar. Sallar mara lafiya an yi bayanin yadda zai iya yin ta, ko a tsaye, ko a zaune, ko a kwance. Sallar yaƙi ko ana gudu, ko ana tafiya, ko ana zaune. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Saboda haka sallah ita ce ko me ya taso musulmi a duniya sai ya je a yi sallah. Idan kisfewar rana ya zo, a ce a fito a yi sallah. Idan kisfewar wata ya zo, a ce a fito a yi sallah. Idan za a yi roƙon ruwa, a ce a fito a yi sallah. Idan wato za a yi istikhara, za ka ba Allah zaɓi, ka je ka yi sallah. Idan wato ka yi laifi kana sa Allah ya karɓi tubanka, ka je ka yi salatu taubati. In kana da buƙata, ka je ka yi salatul hajati. Haka nan kuma idan wato duha, a ce a yi sallah. Idan idi ya zo, a yi sallah. Idan wato ƙaramar sallah ta zo, a yi sallah. Babbar sallah ta zo, a yi sallah. In an je maka, a yi sallah. Gaba ɗaya rayuwar musulmi sallah ce, kullum sallah ce a rayuwar musulmi, cike da wajenta sallah ce. Haka nan idan aka ga salatu tasbih, salatul istikhara, salatu kaza, salatul haja, banda salloli da suke maimaituwa kullum, salatul duha, salatul ishraq, gashi nan salatul rawatib, qiyamul laili, tarawihi, asham, ga su nan salloli, ga su nan komai ya taso sai a ce a je a yi sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimako da yin haƙuri, ku yi taimako da yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu ya taso masa sai ya tada sallah. Kun ga ashe kenan sallah kusan rayuwa ce ta musulmi, kullum musulmi a cikin sallah yake. To wani irin tasiri sallah take a rayuwar musulmi idan mutum ya kyautata ta, ya inganta ta, ya tsara ta, ya yi ta da nutsuwa? Kad aflahal mu'minun Allazina hum fi salatihim khashi'un. Hudan lil muttaqin. Allazina yuqimuna salata wa yutuna wala allazina min ghaibi wa yuqimuna salata wa yutuna zakata. Saboda haka zaka ga kullun Allah ta'ala yana yabon muminai da yin sallah, yana yabon muminai da kula da sallah, yana yabon muminai da tsare sallah da kiyaye sallah. Kuma ana zargin masu kasawa, fa wailul lil musallin alladhina an salatihim sahun fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'u shahawat, da sauran ayoyi da suka yi tir da waɗanda suke watsi da sallah. Kuma ta sallah tana tasiri wajen gyara suluki da gyara tarbiyya da samar da tsari a rayuwar musulmi. Wa aqimus sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. In dai an yi sallah yadda ya kamata, dukkan kulliyar mutum ya yi sallah, zuciyarka tana sallah, ruhinka yana sallah, gabanka suna sallah, jikinka yana sallah, tunaninka yana sallah, ka gani, jikinka, goshinka yana sallah, hancinka yana sallah, ƙafarka, hannunka, jikinka da ruhinka da zuciyarka duka suna yin sallah. To idan sallah ta zamo akwai sallar zuciya, akwai sallar jiki, akwai sallar rai. Wani jikinsa yana sallah amma ransa baya sallah. Wani jikinsa yana sallah amma zuciyarsa ba ta sallah. Wato zuciyarsa, ma'ana yana sallah zuciyarsa ta tafi wani guri, yana sallah tunaninsa ya tafi wani guri, yana sallah lissafinsa ya tafi wani guri. To shi yasa sallah take da tasiri a cikin rayuwar musulmi, ya zama ya tsara ta, ya gudanar da ita, ya tafi da ita. Idan mutum zai shiga sallah, cikin ibadu babu wacce ake mata shiri, ake mata kintsi, ake mata tanadi. Sallah kaga sai an yi wanka idan akwai janaba ko jinin al'ada ya ɗauke, sai an yi wanka, jinin biki ya ɗauke sai an yi wanka, duk don a shiga sallah. Sannan mutum zai shiga sallah sai ya alwala, in ba alwala ya taimama. Sai an samu ɗaharatu hadathin in za a yi sallah, sai an samu ɗaharatu khabath in za a yi sallah. Sai ya zama jikin mutum ba najasa, rigarsa ba najasa, gurin da zai sallah ba najasa. Kuma sai ya zama ɗaharatu hadathin, sai ya zama wato in yana da janaba sai ya yi wanka, idan ta jinin ta na al'ada ya ɗauke sai ta yi wanka, jinin ta na nifasi ya ɗauke sai ta yi wanka, idan babu sai a yi taimama badalin wannan. Kun ga kenan shirin da ake da kintsin da ake yi domin a shiga sallah. Sannan sallah sai an sa tufafi mai kyau, sallah sai an sa wato ainihin tufafi mai tsafta, sai an sa tufafin da ba najasa. Sallah ita ce sai an yi tafiya an je masallaci, sai an kira sallah, sai an tada iƙama, sannan an yi sau-sau. Sannan sallah wato zaka ga tana da abubuwa da yawa kafin a shige ta, da ayyuka da yawa bayan an shige ta, da kuma abubuwan da ake kafin a shige ta. Kafin a fara sallah za a yi kiran sallah, tada iƙama, mutum ya tafi masallaci. In zai tafi masallaci akwai abin da yake faɗa. In ya zo shiga masallaci akwai kafar da zai shiga da ta, zai shiga da kafar dama, yana yin addu'an shiga masallaci. In zai fito, ya fito da kafa hagu, yana addu'an fita daga masallaci. In ya shiga masallaci sai ya yi gaisuwar masallaci. Zaka duk waɗannan tsare-tsare ne na sallah. To kuma sannan sallah kafin sallah, sallah bayan sallah, kamar rawatib kenan da ake wanda za mu ji su a gaba. To wannan ya nuna mana tasirin sallah. To mecece sallah? Sallah ita ce asalin kalmar as-salatu yana nufin addu'a. Wa salli alaihim inna salataka sakanu lahum. Kai musu addu'a, addu'a ka ta nutsuwa ce a gare su. Sannan a kuma fassara ta malamai, sallah tana nufin at-ta'abbudu lillahi ta'ala bi aqwalin wa af'alin makhsusatin, bi aqwalin wa af'alin makhsusatin muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. In an ce ka yi bayanin sallah a tsagwaron harshen Larabci, ka ce sallah yana nufin kawai addu'a. Addu'a ko da baki ko a aikace. Duk wanda ya yi addu'a a aikace, wato ya nuna wa Allah yana da buƙata, to ya yi sallah. Hakan ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah wata damuwarsa, ko a bashi wani abu, ko a tsare shi daga wani abu, ko a kiyaye shi daga wani abu, ko a shiga lamarinsa a kawo masa da wani abu, wannan abin da yake gaya wa Allah da bakinsa, to wannan ana kiransa addu'a. Haka in ya nuna wani hali da ke nuna cewa yana da wata buƙata a gurin Allah, ita wannan halin, ko kuma ya zo ya yaba wa Allah, ko ya jinjina wa Allah, ko ya faɗi kirari wa Allah kirari da sunansa da siffofinsa, duka wannan alama ce ta yana sallah. Wanda sallah ɗin tana nufin addu'a. Du'a kuma akwai du'a mas'alatin, akwai du'a sana'in wa madahin. Akwai addu'a ta kai roƙo, kuma addu'a kai yabo kai kirari, wanda kake nuna cewa kana da wata buƙata a gurin wanda kake girmamawan, wanda kake kwantar da kai, wanda kake neman buƙata a gurinsa.
To a fassarar malamai kuma yana nufin at-ta'abbudu lillah. Sallah shine kai niyyan bauta ga Allah, ka tashi domin ka bauta wa Allah bi aqwalin, da wasu maganganu da za mu yi bayanin su kashi-kashi, wa af'alin, da wasu ayyuka da zaka aikata. Tsakanin wannan ayyukan da zaka aikata da waɗannan maganganun da zaka faɗa, ana buɗe su bit takbir, ana rufe su bit taslim. Zaka ce muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim. In za a tada sallah ce ake Allahu akbar, wannan shine ki an yi starting, an shiga sallah. In kuma za a rufe sallah sai a ce assalamu alaikum. To abin da ke tsakanin Allahu akbar zuwa assalamu alaikum, wannan shi ake kira sallah. To sallah ta haɗe dukkan dangogin ibadu. A cikin sallah akwai tauhidi, a cikin sallah akwai sallah, a cikin sallah akwai azumi, a cikin sallah akwai haji, a cikin sallah akwai zakka. Sannan ibada duka ta shiga cikin sallah, domin abubuwan da kake yi duk kake yi a waje, to su kuma su ne ake maimaita su a cikin sallah. Cikin alƙawal ɗin da ke cikin sallah akwai mafi girman abin da zaka faɗa da bakinka shine karatun Alƙur'ani. Kaga a cikin sallah akwai karatun Alƙur'ani. Da haka mafi girman ibadar da zaka yi da baki shine kai kalmar shahada. Mafi girman ibadar da zaka faɗa da baki shine ka karanta Alƙur'ani. Mafi girman ibadar da zaka yi da baki shine ka wa Allah tasbihi, ka wa Allah takabiri, ka yi wa Allah tahmidi, ka yi wa Allah tamjidi, ka yi wa Allah tasbihi, ka yi wa Allah taqdisi, wato ainihin ka yaba wa Allah, ka jinjina wa Allah, ka yi wa Allah kirari, ka tsarkake Allah, duka akwai a cikin sallah. Sannan a cikin sallah akwai salati ga annabi. A cikin sallah akwai addu'a. Duk waɗannan ayyuka ne na baki. Ka karanta Ƙur'ani, kai kabbara, kai tasbihi, kai tahmidi, kai tamjidi, duka a cikin wato sallah akwai wannan. Hawa annabi salati akwai a cikin sallah. A yi wa dukkan musulmin duniya addu'a akwai a cikin sallah. Kaga kenan nau'in ayyukan duk da za ka yi da baki wanda za ka yi a wajen sallah, to akwai irinsu a cikin sallah. Idan kana karanta Alƙur'ani a wajen sallah a matsayin ibada, to a cikin sallah ma karatun Ƙur'ani ne. A cikin sallah akwai karatun Ƙur'ani. A cikin sallah akwai tasbihi, akwai Allah a ciki, akwai tahmidi. Domin in sannan waɗannan abin da ya shafi aqwal kenan. A fa'al kuma akwai tsayuwa a cikin sallah, ka tsaya ƙyam a gaban Allah. Sannan akwai tare da girmamawa. Sannan ka yi ruku'u tare da girmamawa. Ka ɗago tare da girmamawa. Ka faɗi kai sujjada, gabanka guda bakwai su kwanta, wanda ba a tsaye da waɗannan gaɓɓai guda bakwai a gaban kowa a zubar da su a ƙasa sai Allah. Hancinka ya taɓa ƙasa, goshinka ya taɓa ƙasa, tafukan hannunka su taɓa ƙasa, gwiwoyinka su taɓa ƙasa, ƙarshen ‘yan yatsunka su taɓa ƙasa. Waɗannan su ne gaɓɓai guda bakwai. Gaɓɓanka na ƙafafuwa sun kwanta ga Allah, gwiwoyinka sun kwanta ga Allah, tafukan hannunka sun kwanta ga Allah, sannan goshinka da hancinka sun taɓa ƙasa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan a ciki kana ka ɗago, ka zauna, ka koma. Kaga kenan a ƙawalu ne wa afa'alun a ciki. Sannan lokacin da kake sallah, ruhinka ibada yake yi. Lokacin da kake sallah, zuciyarka ibada take. Lokacin da kake sallah, gangar jikinka ibada take yi. Sannan a cikin sallah akwai aƙida, akwai aƙadu, akwai fi'ilu, akwai ƙaulu. Aƙadu shine niyya. Idan mutum yayi niyya, kaga ƙudiri ne na zuci. Sannan kuma ga ƙaulu, shine ka ce Allahu akbar. Sannan ga fi'ilu, ka ɗaga hannunka. Ana shiga sallah bil qawli wal i'tiqadi wal fi'il. Ka ɗaga hannunka ka ce Allahu akbar. Sannan kuma ɗaga hannun da kai aiki ne. Allahu akbar da ka faɗa faɗa ce. Ƙudire niyya a zuciyanka kuma ƙudircin zuci ne. Kaga kayi aiki, kayi ibada qalbiya, kayi ibada fi'iliya, ka kuma yi ibada wato ainihin ƙauliya, ga fi'iliya, ga ƙauliya, ga itiqadiya. Sannan kuma kayi ibada bil badani, kayi ibada bil ruhi, kayi ibada a wato ainihin bil qalbi. Zuciyarka ta yi ibada, ganga jikinka ya yi ibada. Sannan ka ce Allahu akbar, ka aje girmanka, ka aje girman kowa, ka Allah ne mai girma, shi ke ba da girma, girma nasa ne, buwaya tasa ce, isa nasa ne, ji nasa ne, isuwa tasa ce. Ka sallama wa Allah, ka miƙa Allah kanka tare da kwantar da kai a gaban Allah, tare da kallon gabas. Wannan ibada ce duka da ke nuna bawa ya koma ga Allah. Shi yasa nutsuwarka da hankalinka da basirarka duk sai ta taru. Wannan yasa sallah ita ce farkon ibadar da za a fara wa mutum bincike a kai ranar alkiyama. Idan sallah ta yi kyau, ragowar ayyukan sai a karɓa. Idan sallah ba ta yi kyau ba, to komai ya shiga cikin ruɗu, ya shiga cikin hayaniya. Da haka mutum ya tsaya Ya kyautata sallarsa, ya inganta sallarsa, ya kula da sallarsa. In kana azumi, kakkai wasa da zuwa sallah, ka dinga yin sallah ta farilla, ka dinga yin sallah ta nafila, ka yawaita sallolin da kake, ka ƙara inganta waɗanda kake yi, kuma ka ƙara yawan waɗanda kake, wanda a shirinmu na gaba za mu ji yadda ya kamata mutum ya yi tsarin yadda ya kamata ya gudanar da sallolinsa a cikin watan Ramadana, na farilla da na nafila da na ƙiyamun laili da na tarawihi da na tahajjudi da na asham da na wato abin nan duha da ishraq da rawatib da sauran salloli da ya kamata mutum ya kula da su domin su ƙarawa imaninsa inganci, su ƙarawa rayuwarsa inganci, su ƙarawa wato azuminsa inganci, kuma ya ƙara karɓuwa da kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Wassalamu alaikum.
تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.